Darasin da nake so ku ɗauka wannan bidiyon, idan kuka lura za ku ga wasu mutane a cikin wannan bidiyon kaman sun zautu. Me kaman sun zautu shine nan suna ganawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala, suna gaya wa Allah damuwan da ke ransu. Allah kaɗai ya san damuwan da wayannan bayan Allah suka shiga. Suke magana da Ubangijinsu ba tare da ganin shi suke ba, amma sun yadda suna tattaunawa da Ubangiji kai ka ce suna ganin sa. Shi yasa idan muka duba cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku bauta wa Allah kaman kuna ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin Allah, shi yana ganin ka. Ka ringa azumin ga kanan gaban Ubangiji kaman yadda kake tattaunawa da ɗan uwanka ɗan adam. Kana jin wannan a ranka da kake addu'a. Da wannan za ku gane dalilin da yasa addu'o'in mu suke wucewa a banza ba amsawa. Saboda ba mu da cikakken mai da hankali da jin cewa Allah yana jin mu. Kawai muna yin addu'an ne je kana yi ka. Ku kalla irin wayannan mutane a bidiyon nan, ku kalla yadda suke ganawa da Allah. Idan kuna so ku fahimci waye Allah, wallahi na taɓa karanta wani kissa. Wata baiwa Allah ne, wani bawan Allah ya zo wucewa. Da ya zo wucewa ko sai ya ga wani yaro maman shi ta dudduke shi, ya mata laifi, ta kore shi waje. Da ta kore shi kawai sai yaron ya tsaya bakin ƙofa yana ta kuka, yana ta kuka. Ita kuma ta ja ƙofa ta riƙe, ta rufe. Kawai sai yaron ya koma ya je yana kwankwasa kofan, yana kwankwasa kofan. Da ya kwankwasa kwankwasa yayi yawa, sai ya ga mahaifiyar yaron ta buɗe kofan cikin damuwa, ta kama yaron ta rungume, ta ce wallahi ban so dukan ka ba. Kai ka ja, harshen jin ka ya ja maka. Sai ta ja shi sai ta shige da ciki. Bawan Allah nan sai girgiza kai ya ce to dan adam ma kenan, ina ga Allah. Ashe idan mutum ya lizimta kwankwasa wa Allah ƙofa, ko da Allah ya fushi da shi, Allah yakan dawo ya karɓe sa. Ku fahimci cewa shi Ubangiji mai halicce mu mai sauƙin sha'ani ne. Matsalan in baka fahimci Allah ba, wato ana so ka yi wa Allah wato ainihin mu'amala irin ta yara. Wace irin yara? Ina nufin ka zama kaman yaro ƙarami a wajen Allah. Yaro ƙarami idan yana roƙon Allah subhanahu wata'ala bai san babu, idan yana roƙon ka, ɗanka na iya tashi ya ce baba ka siya min jirgi, alhali ya san gidansu ko mota ba su da shi. Amma a lokacin da yaron yake cewa babansa ya siya masa jirgi, yaron yana ganin baban zai iya siya masa duk abin da ke duniyar nan. Shi yasa yake ji bai da shakkan ya ce babansa ya siya masa jirgi. To haka irin wannan mu'amala ake so ka wa Ubangiji, cewa ka ji cewa Allah zai iya maka komai, kuma Allah inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Allah shi mai azabtawa ne kuma yana da ƙarfi, kuma shi Allah yana ma jin haushi in baka roƙe shi ba. To shi yasa za mu ga yaro ƙarami yana da irin wannan ɗabi'ar, masufanta da wannan sifa. Shi yasa har Allah yakan yi fushi. Ku duba ayoyi cikin Qur'ani masu jan hankali game da addu'a. Wallahi duk addu'an da zan yi nakan tuna wayannan ayoyin, kuma ina da yakinin Allah duk abin da na roƙa bai bani ba, na san zai bani ko da ba na yanzu ba. Kuma in bai bani ba, na san akwai abin da ya dalili, kuma akwai sauyi na alkhairi da zai biyo baya. Ka duba aya guda biyu cikin Qur'ani. Na farko Allah ya ce wato ainihi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ne fa da kansa yake magana. Ubangiji ya ce ku kira ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wa'inda suke girman kai game da ibada na. Annabi ya ce addu'a huwal ibada. Addu'a ma karan kanta ibada ne, ba ma dan buƙata ake yin ta kawai ba. Kana bautan Allah ne a sanda ka ce Allah ka bani, zai baka lada ma kawai na wannan roƙon, ba ma bukatan ka ma tukunna. Kafin a kai ga bukatan lada ma zai fara tura maka. Yace innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai game da bauta min, sai game da wannan ibada ta wata addu'a, sai da kuluna jahannama dakhirin, da su shiga jahannama suna kaskantattu. Ka duba muhimmancin ta, amma Allah yana ma yin fushi. Manzo Allah ya ce duk wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Roƙo Allah ya ce baka roƙo na zan yi fushi da kai. Yana ma so ka zo ka roƙe shi. Wane ne duk duniya zai maka wannan mu'amala in ba wanda ya halicce ka ba? Aya ta biyu cikin Qur'ani shine inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ni, sun tambaye ka game da ni, ka ce musu wallahi ina kusa. Ujibu da'awata da'i idza da'an, wallahi ina amsa addu'an wanda ya kira ni. Idan ya kira ni, falyastajibu li, amma ni ma abin da nake so, alfarmar da nake so, abin da nake so daga wajen su ne falyastajibu li, ni ma su amsa min tawa kira. Ka bautawa Allah, ka bi Allah. Allah yake cewa wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. To idan muka duba wa'annan ayoyi suna ƙara ba mu wato ainihin formula, suna ba mu likita game da waye Allah. Kawai in baka san Allah baka san ya zaka mu'amalance shi ba ne.
In ka yi misleading fahimtar Allah, ka misunderstanding ɗin Allah, to ko shakka babu abin da zaka iya fahimta na rayuwa. Amma in ka fahimci waye Ubangiji subhanahu wata'ala, zaka fahimci duk wani abin da yake tafiya a rayuwanka. Na rantse da Allah yana da manufa a kansa, sai dai baka tsaya ka zurfafa bincike ba, amma akwai hikimar Allah. Ko dai ka gane hikimar ko ka gane hikima, amma akwai hikimar da Allah ya saya maka haka. Ban mantawa, labari aka bani cewa wasu mutane za su yi tafiya, sai aka zo aka shiga mota, mota kawai sai ta cika, mutum ɗaya bai samu guri ba. Cikin mata ne za a je biki. Ranta ya ɓaci, tana dan Allah a nema min guri, ana cewa ya cika, ki yi haƙuri kawai, Allah bai kaddara za a je da ke ba. Tana wayo Allah, ni aka ware, ni aka ware. Ta shiga damuwa da baƙin ciki da ƙunci. Amma abin da zai baka mamaki ko ashe alheri ne Allah yake santa da shi. Wallahi da aka yi tafiyan aka yi hatsari, ba wanda ya rayu a mota. Kawai tana gida sai ta ji labarin motar ta yi hatsari. Ashe ita rashin tafiyan nata hikimar Ubangiji shine zai tseratar da ita ne, sauran kuma Allah ya kaddara masu mutuwa. Ashe duk wani abin da ka gani a rayuwa na rashi, wallahi yana da akwai hikimar da Allah ya sa shi a gare ka dan ka fahimci in ka rasa Allah yana nufin ka da alkhairi, in ka samu alkhairi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ka fahimci waye Allahnka. Mafi girman abin da ya kamata mu gane shine mai karatu mu fahimci waye Allah. Wallahi muna da matsala ne game da fahimtar Allah. Sannan mu gina imanin mu akan yaƙini da tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin annabi ya ce udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah subhanahu wata'ala kuna masu sakankan cewa Allah ya karɓa. Idan ka yadda da Allah, ka yadda da wanda ka roka cewa shi din yana jin ka, kuma yana ganin ka, kuma yana halacce a inda kake, to baka da shakka ko haifaufi, sai dai kai shakkan kanka, amma ka kai shakkan Allah. Amma kai shakkan waye kai, kai shakkan ya ka zo wajen Ubangiji, kai shakkan yadda da wasu lafuza ka roki Ubangiji, kai shakkan yadda ka roki Allah, kar kai shakkan shi Allah. To a nan dai ina so in ja mana hankali a matsayin mu na musulmi mu zama very wise game da Ubangijinmu. Ko a rayuwa ne kana iya fahimtar yaranka, matarka ka fahimce ta, yau da gobe ka fahimci matanka yadda take, kuma ka san yadda zaka bar ita. Ɗanka ka fahimci wace irin halayya yake da shi, ka san yadda kake bi da shi. Mai gidanka ka fahimci wani irin mutum ne shi, kuma ka san yadda kake bi da shi, saboda yau da gobe ta sa ka fahimci waye shi, kuma ka fahimci abin da zai iya da abin da ba zai iya ba, ka fahimci abin da yake so da abin da baya so. To haka ake so kai ma Ubangijinka irin wannan fahimtar, ka gane waye Allah. Wasu lokuta ne Allah yake jeho da arzikinsa, kawai ka ba wa Allah yadda. Ka ba wa Allah yadda. In har iyayenka da suka haife ka ba su iya barin ka sun wulaƙanta ba, sun fada sun tashi domin ganin ka rayu, to ina ga shi wanda ya halicce ka, wanda asali shine wanda ya fara kago halittanka. Shine wa man yar'aka la yansaka. Wanda ya asalin ƙage ka ba zai manta da kai ba, sai in kai ka manta da shi. So da dama abin da yake faruwa shine muna ajiye Allah a gefe a sadda muka samu rayuwa. To a lokacin da kuma Allah ya jarabce mu sai ya watsi da mu. Manzo Allah ya ce ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka dinga tunawa da Allah lokacin da ka samu duniya, ka samu walwala, ka samu abin da kake so, kar ka manta da Allah. Ka ci gaba da biyayya gare shi da kiyaye abin da baya so. Shi kuma ran da ka fada jarabawa zai kula da kai, zai kama ka ɗauke ta inda baka tsammani. Aya ta ce nasullaha fa nasiyahum. Mutu mutane ne suka manta Allah, suka yi watsi da Allah, shi ma Allah sai yi watsi da su. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama irin mutanen da suka yi watsi da Allah, Allah shi ma sai ya sa suka watsi, ya mantar da su ma kawunan su, yakan mantar da, wato Allah in ya tashi ukuba ma sai ya mantar da kai kai waye. An fahimta? Fazkuruni azkurukum. Allah ya ce ku ringa tunani, ni ma zan tuna da ku. Zikiri tunawa da Allah ne, karatun Qur'ani tunawa da Allah ne, sallah akan lokaci tunawa da Allah ne. Duk wani abin da ka sani na ibada da baka wasa da shi, to kana cikin tunawa da Allah. Kar ka yadda dan ka samu duniya ka aje Allah, ka daina ka aje Allah, ka yi watsi da wa'innan abubuwan saboda ka samu duniya. Za ka sha mamaki irin jarabtan da Allah zai maka. Saboda haka muna kiran mutane, muna mutane nasiha, mu riƙe Ubangijinmu subhanahu wata'ala, musamman a wannan yanayi. Idan baka riƙe Allah ba, ka shiga uku. Masu hikima suna cewa wai ko kana da hankali sai ka ba hankali. Allah subhanahu wata'ala muke roko ya karɓi ibadanmu, Allah muke roko ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira.
Ubangiji, muna roƙon ka yaye mana damuwar mu. Duk wanda yake da wani damuwa a duniya, ya Allah ka yaye masa. Duk wanda yake da wani buƙata a wajen ka, ya Allah ka bashi. Muna tawassuli da duk ayyukan mu na alkhairi. Assalamu alaikum